Ban labari, Sakataren Amurka ya kira Bola Ahmed Tinubu a waya akan alkawarin da Amurka ta yi wa Najeriya. Sun zanta, sun ɗauki lokaci mai tsawo suna yin waya, ku biyo mu don jin abin da suka tattauna. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Antony Blinken ya ɗauki kimanin mintuna 20 yana zantawa da zaɓaɓɓen shugaban Najeriya. Sakataren gwamnatin Amurkan ya yi alkawari ƙasarsa za ta ba gwamnatin Bola Tinubu haɗin kai. Tunde Rahman ya ce mai gidansa ya shaidawa Amurka abubuwan da zai mai da hankali a kansu. Sakataren gwamnatin ƙasar Amurka Antony Blinken ya tabbatar da cewa za su yi aiki da Asiwaju Bola Tinubu domin ƙarfafa alaƙa. A wani jawabi da zaɓaɓɓen shugaban Najeriya ya fitar, Vanguard ta ce Asiwaju Bola Tinubu ya tabbatar da yin waya da Antony Blinken a ranar Talata. Tunde Rahman ya ce sakataren na gwamnatin shugaba Joe Biden ya shafa tsawon mintuna 20 yana zantawa da mai gidansa ta wayar salula. Blinken ya shaida wa shugaba mai jiran gado za su haɗa kai da shi domin taimakawa ƙasashen. Jawabin da Tunde Rahman ya fitar ya nuna shi kuma Bola Tinubu ya yi alkawari zai kama aiki gadan-gadan da zarar an rantsar da shi a ƙarshen wata. Haka zalika, Tinubu ya sha alwashi gwamnatinsa da za a rantsar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 za ta yi ƙoƙari wajen samun alaƙa mai kyau da Amurka. Asiwaju Tinubu ya yi magana da sakataren gwamnatin Amurka ta wayar salular da wani jakadan Amurka ya haɗa. An yi zantawar ne cikin faɗan gaskiya da kuma wasa da dariya a yammacin ranar Talata. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya ce abin da zai fara da su su ne gyara hukumomin gwamnati da kawo tsare-tsaren da za su inganta siyasa da taimakon marasa ƙarfi. Sannan ya nuna shirinsa na ƙarfafa dimokuraɗiyyar Najeriya tare da bautawa mutane a matsayinsa na shugabansu. Ofishin jakadancin Amurka ya ƙara tabbatar da haka a wani jawabi da aka fitar. Blinken ya tabbatar da za a sami alaƙar mutunta juna tsakaninsu da Najeriya. Mataimakin kakakin jakadancin Amurka Matthew Miller shi ne ya fitar da jawabin a shafinsa na Twitter. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.